Kada ka sake ka yi aure baka san abubuwan nan guda shida ba akan budurcin ya mace. Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu yi bayani ne akan yadda budurcin ya mace yake kuma da yadda mutane suka ɗauke shi a matsayin macen da bata taɓa lalata ba. Da farko dai, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin namu, kafin mu wuce mu fara bayani, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan ka haka ne, da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Mafi akasarin mutane idan suka zo sun fara kallon bidiyo, sai ka kalla sun kalli na minti 1 ko kuma na sekon 40, sun fita sun tafi. Kaga kenan ka daure ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe idan kana so ka fahimci me bidiyon ke magana a kai. Ka saurare shi daga farko har ƙarshe, saboda in baka saurare shi daga farko har ƙarshe ba, ba za ka san me ke bidiyon yake magana a kai ba. So mafi akasarin mutane sun ɗauka idan suka sadu da mace a darenta na farko, in ta kawo jini, to wannan macen bata taɓa lalata ba ko kuma aka saka. Wasu kuma idan suka sadu da mace suka ga bata kawo jini ba, sai su ɗauka ai wannan macen ba shi ne namijin da ya fara amfani da ita ba, ko kuma ba shi ne namijin da ya fara buɗe ta ba. A'a, gaskiya ba haka ba ne. Akasarin mata, kaso 63 na matan da suke duniya ba sa kawo jini a daren su na farko sakamakon wasu dalilai da za mu faɗa a nan gaba. Kaso 37 ne kaɗai suke kawo wannan jini. Wannan jinin kuma yana iya zuwa ne sakamakon akwai wani fata da yake a gaban, ya rufe gaban farjin mace. Wannan fatan kuma gaskiya wani yana da ɗan kauri, wani kuma ba shi da kauri. Za mu zo mu yi bayanin yadda ake rasa wannan fatan. Shi yasa za ka ga waɗannan matan ba su kawo jini a daren su na farko. So wannan fatan gaskiya ba shi da wani ƙwari sosai. So mata 30, kaso 37 da suke da wannan abin su ne idan aka sadu da su kuma sun kiyaye wannan abin har suka kai shi ɗakin miji, shine idan aka sadu da su yake kawo wannan jini. So wannan kuma kaso 63 wanda ba su da wannan abin, wannan ɗan fatan da yake rufe gaban nasu, so su ne idan aka sadu da su mafi akasari ba a samun wannan jinin da yake fitowa. So kuma ana iya rasa wannan fatan da yake fatan ba shi da ƙwari sosai, bai wuce kamar 'yar leda ba haka. Ka san dai leda yanda yake, so bai wuce kamar leda ba. Ana iya rasa waɗannan abubuwan ne ta hanyoyi da dama, ta hanyoyi kamar yadda muka faɗa, hanyoyi guda shida ko kuma fiye da haka. Mu ɗin za mu faɗi hanyoyi ne guda shida saboda ba ma so bidiyon ya zo ya ɗan yi tsayi. Mata tun suna yara suna iya rasa wannan abin a dalilin guje-guje. Kamar in mace mai yawan guje-guje da tsallake-tsallake ne, tana iya rasa wannan ɗan fatan da yake rufe gaban nata, wannan wanda ake mafi akasarin mutane suke kiran shi da budurci. So mutane to takan iya rasawa a wajen guje-guje, ko kuma wasu matan sukan iya rasa shi a wajen hawa doki. In mace mai yawan hawa doki ne ko kuma ana ɗora ta a doki, so takan iya rasa shi. Ko wajen ɗaukan kayan nauyi, na uku kenan, za ta iya rasa shi ta wajen ɗaukan kayan masu nauyi. Idan tana yunƙurawa ta ɗauki kayayyaki masu nauyi, shi ma takan iya rasa shi. Na huɗu, tana kan iya rasa shi a wajen tsallaka kwalbet. Takan iya rasa shi ne a wajen tsallaka kwalbet yayin da za ta yi tsalle ta tsallaka kwalbetin nan. Na biyar, mace takan iya rasa budurcinta yayin da ba ta da lafiya ko kuma ta samu wani matsala a gabanta kenan. Na shida, yayin da ta yi mummunan faɗuwa, shi ma takan iya rasa wannan budurcin nata da yake fata ne mara kauri kamar yadda muka yi bayani. So mutane da yawa akasarin haka idan sun sadu da mace a darenta na farko, ba ta san ta, ba su san taya ta rasa wannan budurcin nata ba. Su dai in ba su ga wannan jinin ba, eh, lalle lalle abin da yake zuwa a zuciyansu shine wannan yarinyar ta taɓa lalata. Ita ma wannan yarinyar tana nan tana fargaban za ta kawo jinin nan ne ko ba za ta kawo jinin nan ba. Wannan abin yakan kawo mutuwar aure da yawa, da dama da dama, sosai da sosai. To gaskiya wannan abin mafi akasari budurwa, in budurwa ce mace, in budurwa ce, in kai ka fara buɗe ta ma za ka iya ganewa, ba ma sai ta kawo wannan jini ko kuma ta kawo wannan abubuwan ba. Za mu zo mu yi bayani a bidiyon mu na gaba insha Allahu. Kai dai kawai kada ka manta da sharing mana wannan bidiyon, sannan kada ka manta da yi mana like, domin like yana yaɗa mana bidiyon mu a YouTube. Mun gode, mun gode sosai, sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba.